Da abu na fari, muna muku godiya da kuka karɓa goron gayyata wajen wannan taro da muka tsara. Shi wannan taro mun tsara shi don muna buƙata mu ba 'yan jarida, kan wanda suke na gwamnati, kan wanda suke zaman kansu, kan wanda na karkara, mu ba su horo bisa menene harkar zaɓe. Tunda kamar inda kuka sani, insha Allah daga nan zuwa wata 5 zan mu tsara zaɓe iri-iri. Akwai zaɓen ƙanƙanan gundumomi, akwai zaɓen shugaban ƙasa da zaɓen 'yan majalisa. To kun san da yake shi zaɓe kundin ƙasa ne ya tsara shi, ya kamata ku da kuke ba da labari ku san wannan kundin ƙasa me ya ƙumsa bisa harkar zaɓe. Don ku shine muka kiro kowa da kowa ya zo a ba shi horo don ku samu wannan horo, kuma wannan horo ya ba ku incin koko ya ba ku damar da za ku yi watsa labaru kamar inda ya kamata. Tunda kamar inda kowa ya sani, cikin harkar demokaradiyya, ɗan jarida, aikin jarida yana da muhimmanci sosai. Ɗan jarida shine yake zakulo labari, shine yake tace wannan labari, shine yake ba da wannan labari. Abin da yake, labarin da yake badawa yana iya tada tarzoma, yana iya tada rikici cikin ƙasa. Shi ya sa muka ce to ya kamata mu tsara wannan zama inda zan mu ƙara muku ƙarfin gwiwa, zan mu ba ku horo wanda zai sa ku yi aikin kamar inda ya kamata, kamar inda doka ta tanada. Don ku shine makasudin wannan taro da muka yi kiro 'yan jarida.
Kuma a can baya kun yi cewa 'yan jarida ba su
Eh to, gaskiya abin da zan mu ce, 'yan jarida mafi yawa suna kawo ƙoƙari sosai da sosai bisa aikin da hukumar mu take yi. Mai mun gane akwai wasu kurakurai da muke gani bisa labaran da ake watsawa. Shine muka ce wannan kurakuran ba an bar su ba su giga su girma, ya kamata a kiro mutane a kwatanta musu harkokin ƙaƙane suke. To shi ya sanya shi nan, banda wannan gaskiya muna jaddada muku kuna ba da ƙoƙari bisa fayyace ma mutane abin da ya kamata su sani bisa harkokin zaɓe. Mai kun san 'yan magana suka ce sai ta dike ko kana da kai in aka ƙara ma babu laifi.
Ku don kamar yadda directeur ya faɗi, yau mun zo École Normale wurin yin examen kinsu na ƙarshen shekara na karatu. Don ka candidat iri uku ke gare mu. Akwai candidat masu BEPC, su ne instituteur adjoint. Akwai candidat masu bac, su ne instituteur. Akwai candidat kin da su déjà suna bisa terrain, sun komo ne suka ƙara ilimi, su ne masu section spéciale. Donc kamar yadda kuka gani, duka mesures kin da ya kamata a yi respecter duka bisa wannan, surtout na malatin, kowa yana da bavette ɗin shi kamar yadda kuka gani, kuma distanciation ɗin an yi respectanta. Yanzu kafin a fara wanga examen kin, mun yi réunion avec tous les correcteurs, da waɗanda za su correction da waɗanda za su surveiller. Kenan yau alhamdulillah muna yi ma minister godiya, shi da ya sa komi da komi cikin hannuwanmu na examen kin ga a yi shi lahiya lau. Donc babu wani matsala, kun gani bisa terrain, alhamdulillah. Abinda za mu ce ma candidat sai dai mu ce musu Allah ya ba su sa'a, kowa kuma ya yi sallah da karatun kanshi.
Muna ɗauko su ne daga Maraɗi, Maraɗin ma kuma sai ka bi ƙauyuka haka, ka ɗan yi sayan su kaɗan kaɗan, ka gangamo ka zo Maraɗi gari, in ya so ka samu mota ka lodo ka kawo. To ana samun kan kuɗin irin wannan abubuwa da transport da menene da menene. To gaskiya ana kawo dai ragunan ne haka dai ana ɗan saidawa kaɗan, ana samun dai abin da ya tun da da can muna ɗaukar su ne muna kaiwa Nigeria. To yanzu Nigeria babu haraka me sai muna ɗauko su yanzu dai muna kawowa nan cikin ƙasa, kana samun ɗan abin da ka ci dai dan kaka je ka yi zauna haka nan. Tunda dai gaskiya alhamdulillah Niger Allah ya albarkace ta da dabba. To yanzu kan muna so su ne can mu zo mu kawo nan mu saida, saboda Nigeria babu wurin kaiwa yanzu. Su ma daga can suke ɗauko su yawanci su zo su kawo nan, dan nan farashin su ya ɗan nan ya hi nasu. To wannan lokacin da babu wannan abu, yawanci ma in ka kawo nan kana samun baki masu hitowa daga Senegal, Cote d'Ivoire, Mali, Burkina suna zawa nan ga su sayi. To yanzu bana dai abin gaskiya zawa su ta yi karamci ƙwarai. Yanzu nan gane da mu da dainan 'yan gari da 'yan karkara duka dai muke ciniki. Alhamdulillah, yanzu dai rago wanda ya yi arha ƙwarai babban rago, ƙarami kuma ya yi tsada yanzu. Tun da ragon 50, 55, 60 ɗan ƙarami ne. Amma rago in kana so babba da ya wuce 100 ko 100 daidai cikin maya-maya raguna suke masu kyau. Amma rago dai ka 60, 50, 45 duk ba su da kyau, tunda ba su da mai irin wanda ake so. To ina kira ga gwamnati dai mu ya sa ma 'yan kasuwar dabba hannu saboda duk matsalolin da suke fuskanta, kuma a ranka kai busashe ƙasashen waje don yahi. Tunda Nijar kan yawan dabbobin da gare ta sun yi mutanen yawa. To amma ina kira ga gwamnati da ya sa hannu a ranka kai su ƙasashen waje, yahi alheri.
Bismillah.